Ko da Allah ya ce laysa alayka hudahum, ba kai haka shirya da mutane ka ganar da su gaskiya ba, ka ganar da su sirrin ba, ka ganar da su Allah da gaskiya ba. Shi dai Allah shi ka ganar da wanda ya so. Saboda haka kai dai iyakan naka shi na ka sanar, in ka bayyana to wanda Allah, wanda adda arziki ko wanda Allah ya zaɓa ya sanar da shi, to zai sanar da shi. Lokacin da Zakariya kaga shi ya kula da Maryam mahaifiyar Annabi Isa. To duk sanda ya shiga inda Maryam sai ya ganta can wajen mihrabi tana, sai ya ga abinci, sai ya ganta da abinci, sai ya ce, "Ah, to wai ke Maryam ka miki ga abinci?" Sai ta ce, "A to ai wanga arziki na daga Allah, Allah ya kawo mata shi." To da ya ga haka nan sai ya ga to lallai lalle fa wurin ga da take akwai sirri ciki ne, tunda dai har Allah yana saka masa da abinci wurin ga. To shi ma yana nan wurin nan, nan mihrabin taka zama masallaci ne yana shi Zakariya din ya kawo ta ya aje ta. To shi ma da ya ga haka nan kuma shi Allah bai ba shi haihuwa ba, shi ma sai ya tafi can cikin mihrabin nan, ya tafi nan ya kama sallah yana roƙon Allah, shi ma Allah ya bashi haihuwa. To shine Allah ya ce huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, yana tsaye yana sallah fil mihrabi, a cikin mihrabi. To kaga yanzu ne inda zaka fahimci sirrin. Zaka ga duk mahiyawan malaman tafsiri sun kawo wajen fassara ita wagga ayat da an ce wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, sai su ce wa huwa qa'imun, shi alhali shi Annabi Zakariya yana tsaye yana sallah fil mihrabi a cikin masallaci. Saboda su ba su tantance cewa mihrabin wani sirri a gare ba cikin a duk masallacin na sai dai sun ga ɗaukai. Kaga ana cewa akwai, me aka cewa akwai taglibul mina taksir ko wai sai a rinja yadda ƙarami ko abu mara yawa akan mai yawa. Tunda dai shi misalin ai shi ma mihrabin cikin masallaci yake, amma dai bai kai masallacin baya. Wai sai su ce ai saboda haka an rinja yadda mihrabi na akan masallaci, amma dai abin da an makasudi dai yana sallah cikin masallaci. Eh, to alhali akwai sirri tsintsa cikin wurin nan. Isharar da halara ka nuhi shi na, isharar da Allah ka nuhi shi na, shi mihrabin nan shi ya ɗauke da sirrin halar ta biyar cikin masallaci. Saboda haka, saboda can ya isko sirrin yana sauka gare ta ita Maryam. Ashe ko da cikin halarorin, to cikin halar ta bet ya ganin sirrin ka sauka. A to ina zai tsaya addu'a? Kaga sai ya koma can cikin inda sirrin halar ta bet yake cikin masallacin, sai ya tsaya can ya kama addu'a. To yana kuma nan cikin addu'an nan kuma nan take Allah ya aiko mai da mala'ika. Sai ya mai bishara cewa to ai Allah zai bashi da. Allah zai bashi annabi Yahaya. Kuma Allah kuma an kai bishara an ce kuma shi ma zai zama annabi, kuma zai zama salihi daga cikin bayan Allah, kuma zai zama shugaba. To kaga wai ishara ce akan cewa da Allah ya ce huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, to wannan ishara ce a ce akan cewa shi ma mihrabin nan wani rukuni na daban daga cikin masallacin. Ba a cewa dai duk ai mai bugu da a ce ai duk dai gabas na. A'a, gina gabas daga ita daban tana ɗaukar nata sirri na halara guda, waccan ta ɗauki sirrin halara guda, waccan ta yamma haka nan, waccan ta arewa haka nan. To amma mihrabi shi ma na da na sirri na daban ko. To saboda haka shi na isharar da yasa shehu ya kawo ga ayat don a san a fahimci cewa mihrabin nan nashi tajalli daban, shi ya ɗauke da sirrin halara ta bet. Duk inda ka buga cikin asraran Allah kaf, duk inda ka buga in dai arifi kake, babu yadda za a yi ka buga cikin asraran Allah ka hidda sirrin haluri huɗu baka ga na biyar ba. Bai homa yiwuwa, sai dai wanda bai da fatahi ko kuma wanda ka son ya karyata halar ta biyar misali sai ya ƙi kawowa. Amma ko shi da kai ne in ya kawowa, kai duk wanda ɗan halar biyar, duk wanda Allah ya sanar da shi sirrin halar biyar, ko kawo ma sirri ya ce ma ai halori huɗu na, ko kawo ma wasu hujjoji na halori huɗu, kai nan take za ka gani to ai ga ta bayan nan kai abba ka hude ta ba. Duk yadda an ga sai ta hito. Akwai wani bawan Allah wanda ya yi tarbiyya, to da ya zo sai ana muna so a gyara mai tarbiyya ta ya gano halar biyar. To shi har gani yake ina ai shi har hujja ta maiya, ya ce ai baka gani ko tarbiyya za ka yi, ai ba la ilaha illallah aka yi ba, an kaga ai kana kanta kace la ilaha illallah, an kace al-awwalu, ya ce kaga halar ta ɗaya kenan, al-ahiru halar ta biyu, az-zahiru halar ta uku, al-batinu halar ta huɗu, ya ce to ai kaga su kenan na. Nace inna lillahi wa inna, yanzu kai baka ga halar ta biyar cikin wanga abin da cikin wanga kalmar da kwaɗi, kai yanzu baka ji halar ta biyar ba. Yace a wallahi huɗu na. Yace inna lillahi. To shi la ilaha illallah ɗaya na kaburo shi. Ai sai da kace la ilaha illallah sannan ka tsallake shi kace al-awwalu ɗaya, al-ahiru biyu, az-zahiru uku, al-batinu huɗu. To ai ka baro ta farko ta farko. To kaga ko da yake saboda ita ta biyar kila shi yasa sai ya ga kamar babu ta. To kaga irin misali duk wanda duk kuma wanga abu yake, wanga abu haka yake. In ma misali akwai wanda har yanzu shi bai yarda da halarta bai wanda ka jin mu, sai ya kwatanta da kai ne ya zanna ya gani duk lissafin da zai ɗaukowa, in har yana da fatahin da ya kai hidda sirrin halurori misali cikin tajalliyatu na duniya ko dai na wa'anda Allah ya sanar da shi ya gani wani abu na zai hidda sirrin halurori huɗu ciki ne babu na biyar.
Kaga ya ka kole dai, bari ma in taimaka wani in bashi inda zai dan kwatanta. Ya ka kole ka ce a to ai misali, ai gashin misali irin sallar azhar ai raka'a huɗu akai. To ina sir, ina harata bet? Kaga babu ta misali ko sallar la'asar ko sallar isha, ai duk raka'a huɗu akai, sai ka ce ai babu ta biyar ko. To kaga shi ma misali nan in ma mutum yana tunanin ga hujja, to kan ma ya kawo ta, saboda to in ya ce raka'a huɗu akai misali, to wa shi su raka'o'in wa kayan su? Kaga ai shi me yansu, ai shi ɗauke da sirrin harata biyar ɗin kenan ko, saboda shi ka tasarrufi da su. To kaga duk inda dai zaka bullowa yanzu dai in ka kwatanta zaka ga sirrin bayyane yake, sai dai wanda Allah bai kaddara ya gane ba to ba zai gane ba. Shi kuma kaga ko da Allah ya ce laysa alayka hudahum, ba kai haka shirye da mutane ka ganar da su gaskiya ba, ka ganar da su sirrin ba, ka ganar da su Allah da gaskiya ba. Shi dai Allah shi ka ganar da wanda ya so. Saboda haka kai dai iyakan naka shi na ka sanar, in ka bayyana to wanda Allah, wanda adda arziki ko wanda Allah ya zaɓa ya sanar da shi, to zai sanar da shi.